Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Nisan Jifa, wallafar Maman Boy. Tana shiga ban ɗaki ta saki ajiyar zuciya, ta fara ƙoƙarin daidaita natsuwarta da kuma numfashinta. Ko ina jikinta a sake yake, domin kuwa salon soyayyar Mus'ab ba ƙaramin tasiri yayi a jikinta ba. Jikinta na rawa ta tara masa ruwan ɗumi, ta gauraya masa tarukan wanka masu ƙamshi, sai ta haɗa masa komai, ta sassaita natsuwarta kafin ta fito. Kanta a ƙasa ta ce, "Na gama." Bata yadda ta haɗa idanunta da nasa ba don mugun nauyin kallonsa take ji. Shi kuwa dubanta yayi, ya ɗan yi murmushi. Tsab ya gama fahimtar yanayinta, ya miƙe tsaye yana ƙoƙarin raɓa ta ya shige ban ɗaki. Ita ma tana ƙoƙarin fita daga ɗakin, yayi saurin riƙo hannunta tare da kallonta ya ce, "Ina kuma zaki je?" Muryar ta na rawa ta ce, "Zan je na yi sallah ne, sai na shirya maka abincinka." Ya ɗan sauke numfashi ya ce, "Idan kin yi sallar a nan zaki kawo min abincin." Ta yi saurin kallonsa don bata ga dining area a bedroom ɗin ba. Girarsa ya ɗaga mata tare da jinjina kai don ya tabbatar mata da gaske ɗin yake. Sakin hannunta ya yi ta fice da sauri, ya bi bayanta da kallo yana murmushi. Dan abin da ya mata da bai taka kara ya karya ba duk ta bi ta wani firgice. Ko da ta koma ɓangaren ta bayan ta yi sallar la'asar, ji ta yi kamar kar ta koma, dan baki ɗaya Yarima Mus'ab ɗinta ya sauya mata, sai wani salo yake bijiro mata da su wanda hakan ya ɗan haifar mata da tsoronsa. Kicin ta nufa, ta jero wamas ɗin abincin da ta girka masa akan tire, ta nufi sashensa. Tana shiga tar da shi a gaban madubi yana sanye da wata jallabiya ruwan ƙasa, yana taje lallausan gashin da ke kansa zuwa sajensa. Ajiye tire ɗin ta yi akan kafet, ta samu guri ta zauna. Ta ƙasan idanuwanta take ƙare masa kallo. Zatin kyawunsa da haibarsa sun sake bayyanar mata sosai. Ta ɗan ɗauke idanuwanta zuwa gefe, zuciyarta na ci gaba da harbawa. Gyaran murya ya yi a lokacin da ya ƙaraso kusa da ita, ya zauna a gefenta yana kallon wamas ɗin yana dubanta. Ya ce, "Finally yau zan ci girkin matata." Ya yi maganar yana ci gaba da kallonta da narkakkun idanuwansa masu ɗaure jijiyoyin jikinta. Ta lura kamar da biyu ya kafe ta da idanunsa don ya san suna da kaifi, musamman ga wanda yake yi wa irin wannan kallon. Cikin ƙarfin hali Hibba ta yi murmushi, ta ɗauko plate ta fara ƙoƙarin serving nashi. Ci gaba yayi da kallonta, sai yake ji kamar muhibbarsa ce aka maido masa da ita. Yanayin zamantakewar aurensu yake tunawa sosai. Ya ɗan ja numfashi tare da ɗauke idanuwansa a gefe. Still fuskarsa ba ta fitar da murmushi ba. Hibba kuwa tana gama zuba masa sinasar ɗin ta ajiye plate ɗin a gabansa, ta tsiyaya masa lemo a cup. Ya dubi abincin da ƙamshinsa duk ya gauraye ɗakin, ya dube ta. Alamun shi fa tare za su ci abincin. Ta dube shi a hankali ta ce, "Ni fa na ƙoshi." Ganin yadda ya dage akan in dai bata ci ba shi ma ba zai ci ba, yasa akan dole ta yarda. San ba ta jin yunwa, duk da cewar tun karin safe rabanta da ta ci abinci. Da ta ɗauko plate za ta zuba, ya ɗan harare ta. San bai yarda ba, a plate ɗaya yake so za su ci abincin. Ba ta da zaɓi bayan hakan. Ta ɗauko spoon suka fara ci. Sosai ya saki ciki ya ci abincin nan don ba ƙaramin daɗin abincin ya ji ba. Yana matuƙar son ya ga ya saba cin abincin gargajiya. Amma rayuwar da ya ƙasar waje a baya ta daƙile masa hakan. Dan ita kanta marigayiya Muhibba bata wani damu da abincin gargajiya ba. Dan ita ma rainon Turai ce. Dan ma Ammi na sakawa a yi masa ko kuma ta yi masa da kanta sautari idan ta ga yana so. A nan ne yake sanarwa da Hibba irin yadda yake so ya saba da cin abincin al'adunsu. Hibba kuwa ta fahimci abincin ya yi masa daɗi sosai don har santi ya fara yi. Hakan kuma ba ƙaramin sanya ta farin ciki ya yi ba. Ta ɗan saki jikinta sosai har take tambayarsa jikin mai martaba. Ya ba ta amsa da cewa ya ji sauƙi. Kawai dai ya taɓa haɗuwa da matsalar zuciya ne a shekarun baya. Shine duk bayan wata 3 sukan je su ga likitansa a Egypt. Cikin alhini Hibba ta ɗan jinjina kai ta ce, "Allah sarki, Allah ya bashi lafiya." Ya amsa da amin yana kurɓar lemon. Ta ɗan yi shiru kafin ta dube shi cikin nutsuwa ta ce, "Ina so idan an jima na je na gaishe da su Ammi, sannan ina so mu je na gaishe da mai martaba da jiki." Cikin ƙarfin hali ta ƙarashe maganar. Ya yi murmushi da jin abin da ya fito a bakinta, ya ɗan numfasa ya ce, "Ni ma na yi tunanin hakan, amma na bari ne ki gama baƙunta tukunna, amma idan hakan ya miki an jima zan kai ki insha Allah." Ta yi ƙasa da kanta tana murmushi tare da cewa, "Allah ya kai mu." Bayan sallar isha'i kuwa Hibba ta sake yin wanka, ta shirya cikin maroon abaya, ta saka wani flat ɗin takalmi, ta yane kanta da yalwataccen mayafin abaya. Tana ƙoƙarin fita zuwa falo Yarima Mus'ab ya shigo ɗakin. Bayan sun fito daga masallaci, kai tsaye sashen Hibba ya zarto. A cikin shigar da ta yi, ta yi masa kyau sosai sosai, ya ganta kamar wata balarabiya. Ƙarasowa ya inda Yake ya tallafo face ɗinta ya manna mata kiss a goshi. Cikin kasalalliyar murya ya ce, "Kin yi kyau sosai." Ya ƙare maganar yana kamo hannayenta yana murza yatsunta cikin salo. Hibba kuwa murmushi kawai ta yi, a hankali ta furta, "Na gode." Yana riƙe da hannunta suka fito kai tsaye falon mai martaba suka wuce bayan Yarima ya sanar masa da zuwansu. Akan ɗaya daga cikin royal cushion ɗin da ke falon suka iske mai martaba zaune da kofin shayi a hannunsa yana kallon labaran dare. Inda suka shigo yalwata fara'ar da ke fuskarsa, ya ji daɗin ganin sa irin wannan yanayin wanda ko ba a sanar da shi ba ya san suna cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Zama Yarima yayi akan kafet, Hibba ma ta zauna a gefensa. Cikin girmamawa suka gaisar da mai martaba. Hibba ta sake yi masa barka da dawowa kafin ta yi shiru. Baki ɗaya ta gaza sakin jikinta a wurin. Zuciyarta kuwa cike take da farin ciki, yau ita ce a falon mai martaba da babu mai zuwa sai makusantansa. Ga ta ga sarki a wuri ɗaya a matsayin surukarsa, ba kamar yadda ta saba ganin sa a hawan bikin sallah ba. Ko a mafarkinta bai taɓa tunanin za ta tsinci rayuwarta a wannan matakin ba. Mai martaba kuwa cikin farin ciki da nutsuwa ya amsa musu. Ya dubi Yarima Mus'ab da ke gefensa ya yi masa nasiha sosai, duk da ya san waye Yarima ya kuma san irin san da yake yi wa matarsa, amma dole ne a matsayinsu na manya su yi tunatarwa musamman akan haƙoƙin aure. Mai martaba ya numfasa tare da yin gyaran murya, ya dubi Hibba da kanta ke ƙasa ya kira sunanta ya ce, "Muhibbat, ina so ki saki jikinki da mu domin ke ma kin zama ɗaya daga cikin ahalin wannan gida. Ina so ki dube ni a matsayin mahaifinki. Ba na so ki yi min duba na daban domin a yanzu da ke da Yarima duk a matsayi ɗaya nake duban ku. Sannan ina yi miki wasici ki zama mai haƙuri a ɗakin ki domin kowace nasara matakinta shine haƙuri." Sosai mai martaba ya yi musu nasiha akan zamantakewar aure da yi musu fatan alkhairi a rayuwarsu. Bayan sun baro ɓangaren mai martaba, sashen Hajiya Babba suka nufa. Falon nata babu kowa sai hadimanta da ba su fi su uku ba suna gyara mata falon. Babu ɓata lokaci Yarima ya sa aka yi musu iso kamar yadda ɗaya daga cikin hadimanta ta shaida masa tana ciki. Sun kusa akalla minti 7 a zaune suna jiran fitowar Hajiya Babba. Hajiya Babba kuwa tun a sama ta tsaya tana karewa Yarima da amaryarsa kallo. Ta yi wani irin shu'umin murmushi kuma ta ji daɗi sosai da Bilkisu ba ta falon suka zo, da za ta iya ɓata komai don kuwa ta santa ba ta iya ɓoye abin da ke zuciyarta musamman don samun galaba akan maƙi. Cike da ƙasaita take taka mata takalar benen har ta sako zuwa falo tare da bayyanar da fara'arta a fuskarta. Tun shigowarta Yarima ya miƙe tsaye, hakan yasa ita ma Hibba ta miƙe. Yana matuƙar girmama Hajiya Babba don a matsayin mahaifiya yake kallonta. Sai ta zauna kafin suka zauna akan kafet suna gaishe ta. Ta amsa tare da zuba wa Hibba idanu tana jin wani irin abu game da ita. A zahiri kuwa fara'a ce kwance a fuskarta. Ita ma ɗin nasiha ta yi musu, ta sake duban Hibba ta ce, "Ki saki jikinki, ki ɗauke ni kamar mahaifiyarki. Dukkan abin da ya dame ki wanda zaki iya sanarwa mahaifiyarki ki sanar mana domin kin zama kamar ya ce a gare mu kuma amana a gidan nan." Ta yi maganar tana satar kallon Yarima da yake murmushi yana duban Hibba. Ita ma Hibba kanta a ƙasa ta jinjina kai tare da cewa, "Na gode Hajiya." Basu jima sosai ba suka yi mata sallama. Da wani irin munafikin murmushi ta bi bayan su kafin ta ja kwafa ta ɗauki remote ta canja channel ta ci gaba da kallo. A sashen Ammi suka yada zango sosai. Ammi ta ji daɗin ganin su, ko babu komai ta san akwai nutsuwa tattare da su, tana fatan Allah ya sa ƙarshen lalurar Hibba kenan. Hibba kuwa sai a wannan lokacin ne ta gane Ammi sosai. Kyakkyawar dattijuwa ce da ba za ka ce ita ce ta haifi Yarima ba. Tana da sanyin hali da nutsuwa matuƙa. Ita ma kallo ɗaya za ka yi mata ka san akwai kwarjini da haiba da ke yawo a cikin jininta. Tunda Hibba ta gaishe ta bata sake ɗago da kanta ba, sosai take jin kunyar Ammi. Ita kanta Ammi ta fahimci hakan, ta ɗan yi murmushi ta kalli Hibba tare da kiran sunanta cikin nutsuwa. Ta soma magana, "Ki saki jikinki kin ji, ki ɗauke ni mahaifiya ba sarka ba. Sannan ko da kina cikin damuwa ba na so ki je ki sanarwa da umman ki sai ni, saboda ke ɗin amana ce a gare mu. Sannan a tsakaninku ku riƙe sirrinku, ina nufin kada wani ya ji kanku." Ita ma Ammi sosai ta yi musu nasiha musamman da ta waiwayo kan Yarima. A nan ne Fadila ta fito ta same su dan bata san da zuwan su ba. Ta ji daɗin ganin su sosai. Zuwan Fadila ya sa Hibba ta ɗan saki jikinta. Ita kuwa Ammi zuwan Fadila ya sanya ta shige ciki ta bar sa a nan domin Hibba ta kuma sakewa. Ai kuwa sun sha hira har da Yarima da jefi jefi yake saka musu baki a hirar tasu. Ya lura sosai yadda cikin ƙanƙanin lokaci Hibba da Fadila har sun saba da junansu. A nan suka yi dinner sai ƙarfe 9:30 sannan suka yi wa Ammi sai da safe. Bayan barin su Yarima a falon Hajiya Babba bai fi minti 20 ba sarkin gida ya shigo falon, jikinsa har tsuma yake yi wurin fesawa Hajiya Babba labarin ganin Yarima Mus'ab da matarsa. Guntun murmushi Hajiya Babba ta yi tana ɗan kaɗa ƙafarta ta dube shi ta ce, "Har nan suka shigo, ya kawo ta ne ta gaishe ni." Cikin mamaki da tsugudidi sarkin gida ya ce, "Ranki ya daɗe, anya ko aiki bai lalace ba? Ina gafa sai an tuntuɓi mai turaka domin gani nake yi aiki ya kwanci." "Ranki ya daɗe."
Yanda na gansu suna tafiya cikin takon alfarma da soyayya, ga kuma shauƙi da kin gansu kamar Romeo da Juliet, sai ƙara shige masa fa take yi. Murmushi Hajiya Babba ta sake yi, ta kira sunan sarkin gida ta ce, "Aiki yana nan daram, kuma aiki yana kan tasiri. Kai dai ka sake zuba idanu kawai ka ga yanda reshen su zai juye da mujiya. Duk su gama komai a nan suke." Ta nuna tafin hannunta. Jinjina kai sarkin gida yayi cike da gamsuwa ya ce, "Na yarda da ke, ranki ya daɗe. Allah dai ya nuna mana auren Gimbiya Balkis da Yarima, domin kuwa ɗan sarki sai 'yar sarki, ba boyi boyi ba." Dariya Hajiya Babba ta yi cikin jin daɗin kirarinsa, ta bashi izini da ya tafi. Har ya kai bakin ƙofa ta kira shi, ta gargaɗe shi akan kar ya sanarwa da Balkis zuwan Yarima da matarsa, dan ta santa da shegen kishi, tana iya aikata wani abun ko da bata sani ba. Duk da a yanzu ma tana mugun taka mata birki da hana ta shiga sabgar Yarima da matarsa don gudun kar ta ɓata rawarta da tsalle a gurinsa. Yarima Musab kuwa suna dawowa nasu ɓangaren Amin Falo, Hibba ta yi masa sai da safe dan bacci ne sosai a idanuwanta. Ya dan dube ta sama da ƙasa ya ce, "Kina nufin ni kaɗai zan kwana a ɗaki na?" Yayi maganar yana tsare ta da manyan idanuwansa masu ɗauke da saƙonni daban-daban. Ta ɗan marerece murya za ta yi magana, ya katse ta da cewar, "Ina jiran ki, sai kin shigo." Yana faɗin haka ya wuce ɓangarensa. Hibba kuwa gaba ɗaya fargaba ta cika ta. Daga alamunsa kaɗai ta san yau ba zai ƙyale ta ta rantsa ba idan ta je wurinsa. Jiki a sanyaye ta wuce bedroom ɗinta ta sauya kaya, ta ɗaura towel, ta je ban ɗaki ta sake watsa ruwa, ta yi brush ta fito. Mai kaɗai ta shafa, ta ɗan marza powder, ta saka kayan baccinta, ta ɗauko ƙaton hijabinta ta saka don kayan masu bayyanar da jiki ne. A sanye ta fito ta nufi ɗakin Yarima. Ko da ta shiga ɗakin, zaune ta tarar da shi a bakin gado cikin wata farar jallabiya mara nauyi mai gajeren hannu. Ya mayar da hankalinsa sosai akan laptop ɗinsa wadda yake daddannawa. Ta yi sallama, ya ɗago da kansa ya amsa, ya ganta da wani ƙatoton hijabi. Ya ɗan tsira mata idanu na mamakin ganinta a haka, kafin lokaci ɗaya ya mayar da hankalinsa akan laptop ɗinsa. Sosai ta so ta bashi dariya, amma ya danne tare da basarwa. Sumi sumi ta ƙaraso bakin gadon ta zauna a gefensa, tana jin gabanta na wani irin faɗuwa. Sai da ya ɗauki mintuna 2 kafin ya maido dubansa gare ta. "Ki kwanta, ba zan yi abin da kike tunani ba. Don haka ki raba kanki da wannan katon hijabin, please." Yayi maganar yana mayar da dubansa akan system ɗinsa, amma hankalinsa na gurinta. A sanyaye Hibba ta ƙarasa hawa gadon ta kwanta. Ya sake dubanta ya ce, "Amma kin san ko matan malamai ba sa kwana da hijabi ko?" Yayi tambayar yana kafe ta da idanu. Cikin sanyin jiki ta tashi zaune tare da cire hijabin ta ajiye shi a gefe. Sai ta ji ta kamar ba kaya a jikinta, don kuwa kayan ba su da nauyi, sannan kuma masu bayyanar da surar jiki ne. Yarima Mus'ab kuwa ganinta a haka sai da ya hautsina masa lissafi na wani lokaci. Ya ɗan ɗauke idanuwansa yana sauke numfashi da tasbihi ga Ubangijin da ya kyautata wannan kyakkyawar halittar ya kuma mallaka masa ita. Hibba kuwa tunda ta kwanta ta makure sosai, ta janyo bargo ta dunkule a ciki tare da rintse idanuwanta. Sanyin esin da ke kaɗawa ma ya fara neman sakar mata da zazzaɓi. Bata fi minti 7 da kwanciya ba ya rufe system ɗinsa ya ajiye ya kwanta a gefenta. Ya yaye bargon tare da murgino ta gaba ɗaya a jikinsa. Zuwa lokacin tuni jikin Hibba ya fara rawa, musamman yadda Mus'ab ya gaza riƙe kansa ya fara ƙoƙarin cimma muradinsa. Jin yadda jikinta ya fara zafi ne, alamun zazzaɓi ya saukar mata, ya ce, "Kar fa ki damu, don Allah ki kwantar da hankalinki." Hibba kuwa tuni idanuwanta sun jike da hawaye har ta fara shashshekar kuka. Ya sauke wani numfashi yana sake kallonta ya ce, "Don Allah kar ki damu, sai mun je honeymoon, kin ga idan za mu dawo lokacin mun yi wa mai martaba tsarabar jika ko?" Sake shigar da kanta a kirjinsa ta yi, idanuwanta a rufe, tana jin kunyar abin da ya faɗa. Shi kuwa ajiyar zuciya yake saukewa mai tattare da nutsuwa. Yanda jikinta ya ɗauki zafi sosai hakan ya sa ya rabu da ita. Ya san tsoro ne kawai ya haifar mata da hakan. Cikin ƙanƙanin lokaci bacci ya ɗauke ta, don kuwa baccin ne sosai a idanuwanta. Addu'a ya yi musu baki ɗaya kafin ya gyara musu blanket ɗin, shi ma ba da jimawa ba bacci ya awon gaba da shi. Da asuba kuwa as usual alarm ya tashe shi, ya kunna hasken fitilar da ke bedside, ya dubi Hibba da ke bacci sosai cikin nutsuwa, ya tsira wa fuskar ta idanu don a hakan ba ƙaramin kyawu ta yi masa ba. A hankali ya ɗora labbansa akan nata ya sumbata, ya gyara mata gashinta da ya warwatsa akan fuskarta, ya wuce ban ɗaki ya yi wanka, ya ɗauro alwala, ya sauya kaya zuwa masallaci. Hibba bata farka ba sai ƙarfe 6:30 da minti 4. Ko da ta farka ta ganta ita kaɗai, kuma bata ji motsinsa a ban ɗaki ba. Hakan ya tabbatar mata da bai dawo daga masallaci ba. A hankali ta sakko daga kan gadon, jikinta ya yi mata likis. Banɗaki ta shiga ta yi wanka, ta ɗauro alwala, ta fito za ta yi sallah. Tana zaune tana azkar ta tuno da abubuwan da suka faru a jiya da daddare wanda yake saka ta farin ciki. Sai dai ta fara tunanin anya bata fara cutar da mijin nata ba kuwa, domin daga iya salansa ta fahimci yana son kasancewa da ita, kawai dai yana tausaya mata ne. Idan kuwa haka ne, ya zame mata dole ta fitar da tsoro, ta rungumi mijinta, ta ɗauke dukkan wata buƙatarsa. Ko da ta gama azkar ɗin, addu'o'i ta yi sosai.
Sosai, da fatan Allah ya bata ikon da za ta kyautata masa, da fatan zaman lafiya da soyayya mai ɗorewa ta har abada. Bayan ta kammala ne ta gyara ɗakin, ta sauya bedsheet ɗin da ke kan gadon, ta gyara komai, ta koma ɓangaren ta, ta ɗauki waya ta tura masa saƙon barka da safiya masu ɗauke da kalamai irin na masoya. Sai da ta tabbatar saƙon nata ya tafi kafin ta ajiye wayar, ta nufi kicin domin ta haɗa musu breakfast. A cikin kwanakin da ba su fi mako ba, soyayya sabuwa tare da shakuwa ta sake ɓallewa a tsakanin Hibba da Yarima Mus'ab. Hibba kam ta sake sakin jikinta da shi tare da buɗe masa babi babi na soyayyar da ta tanadar masa, don kuwa yanzu ta rage jin kunyarsa, domin shi kan ba ruwansa. A ko ina zai iya nuna mata abin da yake ji game da ita. Hakan yasa ta cire kunya, don ba ƙaramin cutar da ita take yi ba da hana ta nuna wa mijin nata ita ma soyayya kamar yadda take so. A wani lokacin ne ya bijiro mata tafiyarsa honeymoon, domin kuwa yana so ya sake da matarsa sosai, saɓanin nan gidan nasu da ke da riko da kiyaye al'ada. Da kansa ya bata zaɓin ƙasar da za su tafi. Hibba kam cewa ta yi ta bar masa zaɓi, don ita in ta ita ne a cikin ƙasashen Afirka ma ko Nijar ba ta taɓa zuwa ba. Daga ƙarshe shine ya zaɓar musu ƙasar da za su je, ƙasar Turkiyya, wato Istanbul. Ya ce su je can domin wuri ne mai tarin ni'ima wanda ya tara wuraren shaƙatawa, wanda daga sassan ƙasashen duniya ake zuwa yawon buɗe idanu. Hakan ya sa shi kansa sai da ya mallaki gida a Turkey, domin yanayin ƙasar yana matuƙar burge shi. A cikin ƙanƙanin lokaci ya sa aka tanadar musu da visa tare da international passport da ya sa aka yi wa Hibba, saboda shi yana da nasa. Sauran kwana 5 su bar Naija suka je yi wa mama sallama, don tun kafin lokacin take masa magiyar ya kai ta gida saboda ta yi kewar mama, duk da kuwa suna waya akai-akai. Sai yamma sannan suka je. Mama ta yi farin cikin ganin su a tare. Hakan ne ya nuna akwai soyayya mai ƙarfi a tattare da su, musamman yadda ta ga Hibba ta yi wani irin fresh. Asalin hasken fatar ta ya sake fitowa tare da sake bayyanar da kyawunta. Daga kallon fatar jikinta zaka san hutu ya zauna sosai a jikinta. Suna falo bayan sun gama gaisawa, Yarima yau mama alkhairi sosai kamar yadda ya saba, ya koma mota yana jiran Hibba dan ya ba su dama su tattauna irin ta ya da uwa. Dan kafarsa kafar Hibba za su koma, shi ma din dan da ƙyar ya iya kawo ta. Bayan fitarsa mama ta dubi Hibba cikin farin cikin ganin yanayin ta tace, "Hibba, addu'ar da nake miki bata faɗi a banza ba, domin Ubangiji ya baki mijin da ko a mafarki ban yi tunanin samun sa ba. Dubi yadda rayuwarki da tawa rayuwar ta canja. Hakika na ji daɗin ganin ku a wannan yanayin." Hibba kuwa murmushi kawai take yi tana wasa da yatsunta. Mama ta numfasa ta ce, "Hibba, ki ji tsoron Allah, domin shine tafarkin da zai sada ki da rahamar Ubangiji matuƙar kin bi shi. Saba masa kuwa kamar dai kin yi hannun riga da rahamar Ubangiji ne, ni ma kuma kin yi hannun riga da ni. Mijinki bangon sukari ne, kowa ya jingina da shi sai ya lasa. Dubi yadda rayuwa ta ba mu dama mu Hibba, lokaci ne da zaki rama alkhairi da alkhairi ta hanyar riƙe mijinki gam da gayyato dukkan wani abu da kika san zai faranta masa. Ko babu komai Yarima kullum cikin hidimta mana yake, akai akai yake yi min aiki, wani lokacin kuma a kawo shi ya gaishe ni da kansa." Hibba ta ɗan yi mamakin hakan, domin ko kusa bai taɓa sanar mata yana zuwa gurin mama ba har ya yi mata alkhairi. Ta ce, "Amma kuwa mama bai taɓa sanar min ba wallahi." Murmushi mama ta yi ta ɗora da cewa, "Halin manya kenan dattako, komai za su yi da zuciya ɗaya suke yi ba don a yaba musu ba. Fata na nasihar da na yi miki ta shiga kunnenki kuma ta samu mazauni a zuciyarki da kwakwalwarki." Jinjina kan Hibba ta yi tana murmushi ta ce, "Insha Allahu mama, ba zan baki kunya ba, zaki kuma ci gaba da alfahari da ni har abada." Haka suka ci gaba da tattaunawa. A nan Hibba ke sanarwa da mama tafiyarsu, ta yi musu fatan alkhairi da fatan Allah ya maido su lafiya. A gaggauce Hibba ta kira Hinda a waya ta sanar mata zuwanta. Babu bata lokaci Hinda ta zo gidan. A soro suka karasa tattaunawar su, dan mama ta azazzale ta akan ta koma gurin mijinta, ta bar shi yana jira a mota. Har soro ta rako Hibba da addu'a. Hibba kuwa san bata so barin gidan nan a lokacin ba, dan dai bata da yanda za ta yi ne. A nan take sanarwa da Hindu tafiyar su Istanbul. Sosai Hindu ta yi mata murna har suka fito suna hira. Har bakin mota ta rakota, a nan suka gaisa da Yarima, ita ma yi mata alkhairi kafin suka yi sallama. A mota kuwa kowa ya yi shiru. Hibba ta dubi Yarima da wannan lokacin shi ke driving, cikin nutsuwa yake tuƙin. Ta ɗan zuba masa idanu tana jin wani irin sansa yana sake ninkuwa a zuciyarta. Duk da ba kallonta yake yi ba, amma ya san shi take kallo. Ya ɗan dube ta ya ce, "Ya da irin wannan kallo haka, kada fa ki cinye ni." Yayi maganar cikin zolaya tare da mayar da hankalinsa ga tuƙinsa. Murmushi Hibba ta sake yi ta numfasa ta ce, "Mama ta sanar min da yadda kake ta ɗawainiya da ita. Ba ni da bakin yi maka godiya, amma zan ci gaba da yi maka addu'ar Ubangiji ya yi maka sakayya da gidan aljanna, saboda ka zamo fitila da ta haske rayuwarmu a lokacin da muke cikin duhu. Ina jin ban kai ba, ka nuna min na kai har na wuce. Na gode sosai yallaɓai." Murmushi ya ɗanyi na gefen kumatu kawai ba tare da ya dube ta ba, sai da yayi kamar ba zai kula ta ba kafin ya kira sunanta cikin nutsuwa ya ce, "Hibba, har yanzu baki ɗauke ni mun zama abu guda ni da ke ba kenan ko? A gani Dan na yi wa mama wani abu, babu buƙatar ki yi min godiya, ke fa matata ce. Koko kina so ki nuna min ke kaɗai ce 'yar mama banda ni? Yanda yi maganar ya ɗan saka ta yin dariya tare da goge siririyar ƙwallo da ta zubo mata. Haka suka ci gaba da hira jifa jifa. A nan take tambayar sa har sati nawa za su yi a ƙasar. Ya ɗan yamutsa fuska ya ce, "Sai an gan mu." Ta fiddo da idanu waje cikin shagwaɓa ta ce, "Amma ranka ya daɗe, bikin Hindu fa ya matso, kuma ka san ba da ƙawa sama da ita." Ta ƙara she maganar cikin shagwaɓa da ta yi attracting ɗinsa. Ya ce, "Sai dai ta yi haƙuri kuwa, kin yi mata fatan alkhairi a waya. Ni gaskiya ma ina fatan ba za mu dawo ba sai da bebinmu." Ya ƙara she maganar yana murmushi tare da jifanta da wannan narkakken kallo yana shafa sajensa. Murmushi kawai ta ɗanyi tare da yin ƙasa da idanuwanta, a zuciyarta kuwa ta so tana nan za a yi bikin Hindu. Mi sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wai.